أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau 19 ga watan 10 shekara ta 2020 daidai miladiya ta Annabi Isa alaihi salam. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da haɗuwa a cikin wannan filin namu mai albarka wanda muke gabatar da darussa na addinin musulunci a cikin Alƙur'ani mu mai girma. To yau muna cikin wato fasali na haddin ƙazafi, ‘yan uwa musulmi, wato muna fasalun fil ƙazafi, wato muna cikin fasali, yau za mu tashi wato kashi na farko a cikin fasali na ƙazafi, haddi na ƙazafi, fasalul haddi fil ƙazafi, fasalin yin haddi ga wanda ya yi ƙazafi. Ma ma'anar ƙazafu, menene ma'anar ƙazafi? Ƙazafi shine ka ɗora wa mutum wata magana ta sharri, bai yi ba, bai ji ba, bai gani ba, ka zo ka ce wane ya yi kaza. Wannan shi ake kiransa ƙazafi. Wato ƙazafi abin da ya shafi kuma mummunan al'amari, wannan shine ake kira kayi wa mutum ƙazafi. Don haka za mu shiga wato cikin fasalinsa cikin Alƙur'ani mu ga menene Allah ya ce. Wa qabla an nashra'a fi tafasilihi, kafin mu shiga cikin bayaninsa dalla dalla, awwalan da farko, falanujibu anil as'ilati allati waradat min al aqti Mansur Garba. Wato za mu ansa tambayoyi da suka zo daga wajen ɗan uwa Mansur Garba Dutsen Ma, wato wilayati Katsina, wato jiha ta Katsina. Wa yas'alu anil qatali alladhi sadarat min ibnai Adam alaihi salam. Yana tambaya kan bayani da aka yi na maganan kisa wanda ya taho daga wajen ‘ya'yan Annabi Adamu alaihi salamu, inda ƙaulihi alaihi salam, inda ƙaulihi ta'ala: inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nari wa dhalika jazaa'u zalimin. Wannan da aka kashe shi mumini ɗin da wannan fajiri zai kashe shi, ya ce inni uridu, ni ina so ne, an tabu abi ithmi, ka tafi da zunubi na, wa ithmika, da zunubinka, fatakuna min ashabin nari, ka kasance daga cikin ƴan wuta. Wadalika, dama aje a shiga wuta, jaza'u zalimina, shine sakamakon azzalimai masu kashe mutane. Yace wa hal idza qutila al fajiru, wato idan aka kashe mutum fajiri ne ko kafiri wanda ba musulmi ba ko dai wani wanda ba mutumi na Allah ba, ya ce rufi alahu zunubuhu, to shi ma an ɗauke masa zunubinsa, wa yadkhulu aljannata, zai shiga aljanna. Wal jawabu la, ba haka ba ne, ba wai an ɗauke masa zunubinsa ba idan kafiri ne kuma fajiri wanda ba musulmi ba, ba an ɗauke masa zunubinsa ba ne. Allahu ya takallamu anin nafsi, Allah yana magana akan ran ne. Ala tara, baka gani ba ne ya kai Mansur Garba, idza qatala al-mu'minu al-kafira alladhi bainahum mithaqun khata'an, idan mumini ya kashe wato kafiri wanda tsakaninsu akwai amana, fala wato wanda wato tsakaninsu akwai yaƙi, amma ya kashe shi ta wajen wani gu daban, wata kuskure, ba wai ta hanyar wato yaƙin ba, haka ya kashe musu wannan mutumin nasu, alhali kuma suna cikin yaƙi, fala diyata lahu, babu diya a gare shi, amma walahu kafaratun, amma sai yayi wa Allah kafara, duk da ran na kafiri ne. Sai Allah yana magana wato da ran ne, ran da Allah ya yi ta shi, ko ta kafiri ne ko ta musulmi ne, Allah yana so ya gwada mana ba mu wanda ya kashe ta ne ya yi ta ba, Allah ne ya yi ta. Idza tabaqa hadha nafsi, idan ya dace wannan rai lil mu'mini, na mu'mini ne, to shine ake ce rufi alahu zunubuhu, an ɗauke masa zunubinsa, wa ba alqatilu wato bihi ila nari wato amda. Idan ran na mumini ne, wani ya zo ya mumi, wani yana gani musulmi ne kuma ya zo ya kashe shi da gangan, to ya ɗauke wa ɗan uwan nan nasa wato zunubinsa, ya haɗa da nasa, shine zai kasance wato a cikin wato wuta idan kisan nan na ganganci ne ba na kuskure ba. Allah yana magana ne akan nafsu ɗin, ‘yan uwa musulmi, amma in na mumini ne aka kashe, to shikenan tafiya ta tadda mu ne, an ɗauke wannan da ya kisan, ya ɗauke masa zunubinsa, ya haɗa da nasa, shi zai tafi aljanna. Muminin zai tafi, Zai tafi aljanna, shi mai kisan kuma zai tafi wuta. Amma idan na kafiri ne ko kuma fajiri wanda yake ba mutumin Allah ba, to Allah yana faɗa ne akan maganar ran. Ko da ba zai biya diya ba, idan ya kama wanda ba za a ba su diya ba ne, to Allah ya ce sai ya masa kafaran wannan ran. Kaji yadda al'amarin yake, ƴan uwa musulmi. Wannan shine gurgudun amsa da na fahimta a cikin wannan Alqur'ani. Wa amma haddul qazifi, amma haddi na wanda yayi qazafi, ya jefi wani da mummunan kalma irin wanda ba a so, kalma mai zubar da mutunci, kalma mai bata iri, kalma mai bata zuriya, kalma mai bata muru'an mutum. Wa qad warada fil Qur'anil Karim, to yanda za a masa haddin ya zo a cikin Alqur'ani mai girma. Allah bai bar shi haka ba, don mu hada shi da haddi na zina, tunda an gama fasalin haddin zina, wato tunda kuma kazafi yana kusa da shi, sai mu zarce da cikin na kazafi din. Wa fi suratin Nuri, a cikin suratul Nur, aya tun daga ta 4 har zuwa ta 20, Allah yana magana akan irin wannan abun, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin wannan suratul Nur daga aya ta 4 har zuwa ta 20, kamar yadda Abdullah Hassan Lamido zai karanta mana. Qala ta'ala, Allah ya ce mana: walladhina yarmuna al-muhsanati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة.
Ya ishe ni nan, Abdullah. Ya ce wallazina, waɗanda yarmunal muhsanati, suke jifan katangaggu, al'afifati, kamammu, ba ‘yan iska ba, su ba mutanen banza ba, ba mazinata ba, mata kawai, ko ya gansu sun fita za su je unguwa, ko ya ce duka mazinata ne, ya jefe su da irin wannan kalma. Malam, duk wanda ya jefi irin waɗannan mata da wannan kalma ta zina, sun lam ya atu bi arba'ati shuhada, a sannan bai zo da shaidu guda huɗu ba. To duk wanda ya kuskure ya musu irin wannan kalma, ya musu irin wannan jifa, ya musu irin wannan ƙazafi, Allah ce fajaliduhum, ku bulale su in kun same su, 80 jaldatan, bulala 80, wato ta zina 100, ta ƙazafi kuma 80, a rage 20 a cikin na mai zina, inji Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce mi gaban? Wala taqbalu.
ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا.
Na'am.
وأولئك هم الفاسقون.
Kuma idan aka samu mutane garken waɗanda suka yi ƙazafi a wani mutum ko a wata mace ko a namiji, to daga nan bayan an musu bulalan nan, wala taqbalu lahum shahadatan, kar a karɓi shaidan su, kar a sake karɓan shaidan su abadan, har abada. An fidda su a cikin mutanen kirki, an fidda su a cikin mutane adalai waɗanda Allah yake son shaidan su. Kai, a taƙaice dai Allah ce kar in kai ku da nisa, wa ulaika humul fasiquna, masu ƙazafi a mutane su ne fasikai, tatattun ɗan iska wanda makomansu shine wuta, inji Allah subhanahu wata'ala. Kuma kowane irin harka za a yi, ba a karɓan shaidansu abadan, har abada. Amma Allah ya ce:
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Allah ya ce illal ladina, sai dai waɗanda tabu, suka tuba, suka ce Allah mun tuba, mun daina ƙazafi, daga yanzu ba za mu sake wa kowa ƙazafi ba, mun tuba, ka gafarta mana. Wa asalahu, suka gyara aikinsu, suka zama mutanen kirki, mutanen ƙwarai, mutanen Allah, ba masu shirya ƙazafi a mutane ba, in ji Allah. Waɗannan fa inna Allah gafurun, ana tabbatar musu lalle Allah mai gafara ne, ya gafarta musu, rahimu, kuma Allah mai jinƙayi ne, ya tausaya musu, Allah zai karɓi tubansu kuma Allah zai gafarta.